Ka daure kai mana subscribing idan wannan ne farkon shigowarka wannan tasha ta mai albarka. Sannan ka daure kai mana liking da share na wannan bidiyon. Mun gode.
Alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiya na a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. So Avacoin sun saki sabon update da daddaren nan, ko kuma in ce ƙarfe 7 da minti 3 na daren nan. So sun saki sabon update wanda suka yi magana kusan guda biyu. So insha Allah rabbi zan yi faɗa muku abin da suka ce, sannan kuma zan ɗora muku da wasu abubuwa wanda yana da kyau a matsayinka na wanda kake mining baka san yadda zaka sarrafa exchanger da kuma yadda zaka tura coins ba. Don haka sai ku za ku saurare ni daki da daki. So da farko, kamar yadda suka sanar a wannan sanarwa, suka ce, "So get your notepad ready, our plan for tomorrow." So wannan plan din shine na number one, shine suka ce 30 July at 7 a.m. UTC. Shine suka ce, "Inside our app you will find information on how you can receive your token in the wallet previously linked to Avacoin." So kamar yadda suka faɗa, suka ce a 30 ga watan gobe kenan, wanda suka ce za su a cikin application ɗin kenan za mu ga inda za mu yi mai receiving na wannan token namu na Ava a cikin wallet da muka yi linking a wannan Ava mining namu. So abin da suke magana a nan, wallet ɗin da muka yi connecting, idan da Tonkeeper kai amfani, so za ka ga yadda za ka yi receiving na wannan token naka a zuwa cikin Tonkeeper. Idan kuma ka yi amfani da wallet ne na kan Telegram, so nan ma za ka ga yadda za ka yi receiving na wannan token naka. So a nan kuma idan har muka yi receiving na token, so ba su magana cewa akwai gas fee ba wajen yin claiming kenan. So za ta iya yiwuwa su tura mana ko kuma makamanta haka, ko da claiming ne za a iya claiming ba tare da sun ɗauki wani gas fee ba, kamar yadda muka yi a wani XR. Sannan kuma abu na biyu, dole sai ya kasance ka mallaki gas fee at least 0.1 na TON, saboda idan za ka tura ainihin Avacoin naka da kan wallet zuwa exchanger, dole sai an caje ka wannan gas fee din. So don haka yana da kyau ka tanaji gas fee da wuri kafin a ce an yi listing na Avacoin, ta yadda za ka sayar da wuri ba tare da ka samu wata damuwa ba. A gobe insha Allah zan yi muku bidiyo na yadda za ku sayar da kuma yadda za ku tura daga wallet zuwa cikin exchanger. Exchanger da nake so na yi muku recommending ku yi amfani da Bitget. Bitget zan ajiye muku link ɗinta a ƙasan description na wannan bidiyon, ko kuma ku duba ƙasan comment ɗina idan kuna bibiya na a TikTok. So zan ajiye muku link ɗin. So abu na biyu suka ce, "After receiving the token in your wallet, you can send your token to the exchange." Suka ce bayan ka yi receiving na wannan token ɗin a cikin wannan wallet naka na Tonkeeper ko kuma wannan wallet ta Ton ta Telegram, so za ka tura zuwa cikin exchanger kai tsaye inda za ka je ka sayar. So bayan nan sai kuma suka ce, "Two trading of Avacoin open on the exchange at 10 a.m. UTC." Sannan suka ce ainihin trading, za a buɗe trading, hada-hada na kasuwanci kenan na Avacoin a wannan ƙarfe 10 AM na UTC. So ina tunanin dai maybe ko ya kama ƙarfe 11 na rana kenan. Sannan suka ce, "Are you excited? We are too. Well, here to a successful listing for all of us." So don haka idan kun ji fassarar da ba daidai ba, sai a yi haƙuri, saboda ban ƙware a ɓangaren Turanci ba. So yanzu abu na gaba, abin da nake so na nuna wa 'yan uwa shine ku mallaki Bitget kamar yadda na faɗa muku, wadda a wannan bidiyon nake so na nuna muku yadda za ku je ku yi creating nata, sannan kuma da yadda za ku yi KYC nata insha Allah a wannan bidiyon. So don haka kai tsaye bara mu tafi zuwa cikin Play Store don na nuna muku yadda za ku yi downloading nata, sannan kuma ku yi register. So kamar yadda za ku gani, bayan kun shigo zuwa cikin Play Store naku, za ku yi searching na Bitget Exchange. Akwai Bitget Wallet, akwai kuma Bitget Exchange. So exchange din za ku turo, za ku yi installing, sorry, ga ta yadda za ku ga an sa Bitget buy by selling crypto. So kai tsaye za ku yi installing nata. Bayan kun yi installing, kai tsaye za ta buɗe muku. Bayan ta buɗe muku, za ku zo ku shigar da email naku a nan.
So sorry, za ku shigar da email naku, sannan kuma sai password ɗin da kuke buƙata. So a nan za ku duba, idan kun ga invitation code ɗina, so shikenan. Idan ba ku gani ba, zan ajiye muku invitation code akan wannan bidiyon. Kai tsaye za ku yi kwafi sai ku saka. So bayan nan, abu na gaba shine za ka zo ka taɓa wannan arrow ɗin ya fito. So bayan ka taɓa wannan arrow ɗin ya fito, kai tsaye sai ka taɓa create account. So for example, yanzu bara na muku misali. So kamar yadda kuke gani, na shigar da detail na register. So kai tsaye za ku taɓa inda aka sa create account. So bayan kun taɓa, kai tsaye zai fara wannan processing ɗin, inda step na gaba shine zai kai ku inda za su yi wannan verification ɗin. Ya danganta da abin da za su kawo muku. So gashi nan dai abin da suka ce, "Select in this order." So bara na yi wannan KYC ɗin. To bayan kun wuce wannan reCAPTCHA ɗin, zai kawo ku inda za su tura muku da OTP. So yanzu bara na kwafo OTP ɗin a cikin email ɗina. Bayan kun zo kun shigar da ainihin wannan verification code ɗin, so kai tsaye zai kawo ku waje kamar haka, inda za ku iya enable na wannan thumbprint idan ka ga dama, kuma kai tsaye za ka wuce. So zai kawo ka zuwa cikin wannan exchanger kamar haka. So abu na gaba shine, kamar yadda na faɗa muku, sai wajajen da mutum zai yi wannan KYC ɗin. So in kuka duba, za ku ga cewa unverified kamar yadda kuke gani. So kai tsaye abin da za ka yi, za ka zo ka taɓa wajen setting ɗin nan. So bayan mutum ya taɓa, abin da zai kawo ka waje kamar haka. So nan wajajen ba shine wajen da za mu yi verification ba. So bara na ɗan duba shi a nan ƙasa, saboda ban taɓa amfani da ita ba, na trading da ita sosai gaskiya. So bara mu zo mu taɓa wajen ɗan arrow ɗin nan, inda bayan mun taɓa zai kawo mu waje kamar haka. So bayan ya buɗe mana waje kamar haka, za ku gani akwai wajajen da suka sa UID, display name. So nan ma mutum zai iya shiga ya editing, ya sa sunan da yake buƙata duka. So kai tsaye abin da za mu yi shine wajen identity verification. So abin da za ka yi a nan, za ka taɓa wajajen da aka sa. So bayan ya kawo ka waje kamar haka, za ka ga akwai level 1 identity verification wanda ake yi. So abin da za ka yi amfani da shi a nan shine za ka yi amfani da ainihin government issue document, sannan sai face recognition verification, sai kuma estimate review time. So abu na farko, za su buƙaci ID card naka, national ID card ko voters card ko international passport maybe. Za su iya amfani da wayannan da za ka yi amfani da su. Sannan bayan nan sai abu na gaba, wajen da za ka ɗauki hoto kenan. Sannan na ƙarshe shine za su ɗauki minti 60, awa ɗaya kenan, kafin account ɗinka ya zama verified. So don haka kai tsaye idan ka shirya, za ka taɓa wajen da aka sa verify ɗin nan kamar yadda kuke gani, inda kai tsaye zai nuna maka zai amfani da ainihin kyamara ɗin wayarka kamar yadda kuke gani. So bara na ba shi dama. So ya kawo ni wajen hotuna na. So a nan ne za ka shiga dai ka ɗauko wannan ID card naka kamar yadda zan yi ƙoƙari na nuna muku a cikin bidiyon nan. So kamar dai yadda za ku gani a wajen verification na farko, so zai zama na cewa country, sannan kuma sai selecting issue country region. So za ka zo ka taɓa wajajen nan, sai ka zo ka yi searching na Najeriya kamar yadda za ku gani. So gashi nan. So bayan ka shigar, sannan sai ka yi selecting ID type a daidai nan. So za ka zo ka taɓa, sai ka zaɓi wannan ID card ne. So za ma ku iya amfani da BVN ko kuma NIN number. So da haka bayan ka shigo ka taɓa, sai ka taɓa continue kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan zai fara processing. Ya danganta da yanayin network ɗin kan wayar mutum. So bayan ya kawo ka waje kamar haka, idan ya tambaye ka, sai ka sa masu non USD US residential. So kai tsaye zaka taɓa continue. So a nan abin da zaka yi, zaka yi verification guda biyu: non-document verification, complete your data verification da kuma selfie. So gashi na waɗannan su ne wanda za ka yi. So kai tsaye za ka tafi na gaba. So a nan za ka zo ka zaɓi method. So akwai na BVN kamar yadda suka nuna da kuma na national ID. So a nan abin da za ka sa, za ka zo ka shigar da NIN number ɗinka. So bayan ka shigar da NIN number naka, za ka tafi continue kamar yadda kuke gani. So gashi nan kamar yadda kuke gani yana processing. So a nan shine za ka saita fuskarka kamar yadda zan saita yanzu.
So kamar yadda za ku gani, abun ba wani wahala sosai. So gashi nan da na ɗauki hoton fuska na, so za ku ga sun sa "Identity verification under review". So ba lallai sai ka ɗauki ma hoton ID card naka ba ko kuma sauran abu. So idan kai kawai kai tsaye shikenan, za ka taɓa inda aka sa confirm. So kana taɓa wajen da aka sa confirm ɗin nan, shikenan ka kammala. Za ka ga sun nuna maka yana under review, wanda za ka bashi nan da awa 1. So insha Allahu rabbi zai zama da cewa sun yi maka verifying na account naka, wanda kai tsaye zuwa gobe za ka iya amfani da ita wajen yin duk abin da kake buƙata wanda ya shafi transaction. So idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku taimaka ku yi mana share ɗinsa saboda sauran 'yan uwa su amfana. Allah ya ba mu sa'a.
Muna godiya da kallon wannan bidiyon, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba insha Allah.